Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ke cewa ya kamata hukumar EFCC ta fara bincikar jami'an gwamnatin ƙasa, yanzu haka dai hukumar ta fara sabon bincike kan zargin badakalar naira miliyan 70,000 ga wancan gwamna. Sanata Ali Ndume ya ce babu abin da zai raba su da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari face kotu, matuƙar dai ta ciyo bashin dala miliyan 800 da ta ƙudiri aniya. Batun zawarcin Kwankwaso a tsakar gidan jam'iyyar APC na ci gaba da ɗaukar sabon salo, wanda yanzu haka ya fara kawo rabuwar kai a tsakanin mambobin jam'iyyar a jihar Kano.
Mu shugabannin jam'iyyar mu ne muke roƙon sama shigo. Mu ne shugaban jam'iyyar APC a Kano, ba wasu shugabannin jam'iyyar APC da suka wuce mu.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A wani salo mai kama da gyara kayanka, gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya buƙaci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ta mayar da hankali wajen bincikar ministoci tare da sauran jami'an gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Cikin wata sanarwa da gwamnan ya fitar da ke zaman martani ga shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, wanda ke cewa ya zuwa yanzu sun tura katin gayyata ga dukkanin gwamnoni da kuma kwamishinoni masu barin gado da zarar sun kammala mulki a ranar 29 ga wannan wata. Matawalle, wanda ya ce irin wannan bincike bai kamata ya tsaya kan gwamnoni kaɗai ba, ya kamata a haɗa da masu aiki a fadar shugaban ƙasa, a don haka yana mai bayar da shawara kan cewa hukumar ta EFCC ta sauya akalarta zuwa ga jami'an gwamnatin tarayya, domin ta haka ne za a rarrabe baccin makaho dangane da batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko da dai a nata ɓangaren fadar shugaban ƙasa ta bakin ministan yada labarai Alhaji Layi Muhammad ta ce gwamnan na Zamfara na da damar furta abin da ke bakinsa, illa iyaka dai ciki da gaskiya wai aka ce wuka ba ta huda shi. Gabanin wannan lokaci dai tuni aka jiyo hukumar ta EFCC na bayyana cewa yanzu haka ta fara bincikar gwamna Matawalle kan badakalar wasu kuɗaɗe har naira miliyan 70,000 da ake zargin an yi sama da faɗi da su. Yayin wata ganawa da manema labarai a wannan Alhamis, shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya ce kalaman na gwamnan Zamfara na zuwa ne domin dai kawar da hankalin hukumar daga wancan bincike. Batun binciken badakalar dai tun a baya an jo yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke alkawarta cewa za ta hukunta dukkanin wanda ta samu da hannu wajen yin sama da faɗi da dukiyar al'ummar ƙasa. A nan Kano ma dai an jiyo shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Honorable Muhyi Magaji Rimin Gado na ƙorafi game da yadda aka rinka taɗe shi a lokacin da ludayinsa ke kan dawo.
Babu wani kes da muka yi Muzammil, babu shi wani kes da muka yi wanda al'ummar jihar Kano suka yi. Kai mun zo mun hana sata palliative a gaban ku, yan jarida suka fito suka ce su algon ma sun daina shiga ciki saboda mun ce kada a saci palliative. Mun zo mun yi Eh, wannan a gaban kowa kai ai is open a Kano.
Kayan tallafi din.
So ba wani abu ba ne wanda zaka ce wai a'a wani abu ne wanda ake na incentive. In kuma magana ce ai yanzu mun faɗa musu, ni nake gaya maka yau su fito su faɗa abin da suka ba mu huyi tun daga shiga ta haffata ta. Kuma zan zo yanzu mu zo mu zauna da ku a matsayin kafar ƙungiyar yan jaridu, za mu zo mu zauna, zan rinka gaya muku ɗaya bayan ɗaya A to Z abin da muka yi dalla dalla. In kuma ba su faɗa ba, bayan tafiya ta zan fito in faɗa abin da aka ba anti corruption, su zo su gaya mana abin da suka yi da shi.
Wani cin hanci da rashawa ne ƙwaya ɗaya tak da ya tsaya maka are kana wannan hukumar da kake ganin kowa ya ma ya zo ba kai ba ya kamata ya binciki wannan abu?
Na maganar satar revenue da ake yi.
Revenue kamar ya?
Revenue maganar da ake shine in ka duba sashe na biyu na dokar da Approved Tax Collection Act. Act yana nufin duk da ka ji an ce act, act ne National Assembly. To it's a general act of general application. Sun yi doka ce ta yanda za a karɓi haraji a ƙananan hukumomi da Da tarayya. To tunda aka saka ƙananan hukumomi da jiha da tarayya, to wannan abin ya haɗar da ya zama General Act of General Application. To wannan dokar ta hana ka je ka saka wani mutumi ba hukumar tattara haraji ba ta karɓi kuɗi. To sai wasu mutane suke amfani da wannan dama suke arzuta 'ya'yansu. Wannan kuɗin ya haɗar da kuɗin mai ƙosai, kuɗin ɗan adai sahu da zai je yana nema yadda zai ci da iyalinsa, zaka tare shi ka je karɓi, ce sai ya baka kuɗi duk kullum. Kuɗin mutumin da yake da ko in dai har yana da hanyar da zai bada revenue, sai ka karɓe shi. Amma wasu mutane suna nan suna zaune, suna cikin air condition, suna cin kaza, za su tafi su je su kallon Manchester a London, sai dai su rinka ganin alert yana shiga gurin su. Muhuyi ba zai da wannan ba. Kuma da Allah ya vindicating dina bayan na bari, wanda kuma wannan shine yana daga cikin dalili, kwararan dalilin da yasa aka fitar da ni daga anti corruption a wannan lokacin.
Wannan abu.
Wannan abu. To kuma bayan na bar anti corruption, majalisar jihar Kano ta fito ta ƙara ƙarfafa wannan abin. Na yi launching din shi, ina da jarida, amma sun je sun ciccire link din. Ina da jarida na yi launching, aka ba da, aka kuma faɗi cewar shi shugaban revenue na wannan lokacin yana haɗa kai da gwamnati, duk da ba fito an faɗi waye ba, ana damfarar mutane. To wannan abin har gobe, har jibi, har gata, duk wanda yake da kishin jihar Kano, idan ka zo in baka bincika wannan batu, dama ƙarya kake.
Yan Ali da sau sun ta kumfar baki akan kuɗin Tiraka, ba je ka bincike wannan yadda aka karɓi kuɗaɗen su ba.
Ba lokaci na ba ne aka yi, na fita a lokacin da aka karɓi air tracker. Kuma idan har zuwa yanzu, da izinin Allah, muna cikin tsarin gwamnatin nan, zamu ba su shawara kuma za a ɗauki matakan da ya kamata. Ni a fahimta ta shine haƙƙin mutane ko a ina yake, duk wanda ya sani kuma duk wanda zai mun adalci. In ka zo da na kuma ji daɗi da ko a mu'amalata da nake yi yanzu da mutane, kaga dai yanzu babu security, ban da ka ce a'a mutum zai zo, babu yadda zai access da ni, ya fi na da sauƙi. So ina gaya maka, duk sanda muka haɗu, idan na haɗu da mutum 10 suka ce na yi musu kes, za ga mutum takwas sun ce baka san ni ba, amma ka kyautata min, ka yi min, mun gode maka.
Honorable Muhyi Magaji Rimin Gado kenan, wala Allah kuma irin wannan ce ta sanya hatta a batun ciwo ba suka. Wasu 'yan ƙasar ke cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana, musamman tafikar da su yadda ya kamata tare da tabbatar da ajiye ƙwarya a gurbinta. Ko a wannan rana ma dai an jiyo yadda wasu daga cikin 'yan majalisar dattawa ke sukar yunkurin shugaban ƙasa na buƙatar ciwo bashin dala miliyan 800 da nufin tallafa wa 'yan ƙasa a wani salo na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Sanata Ali Ndume na daga cikin 'yan gaba-gaba da ke kare muradin al'ummar ƙasa, ya ce idan har wancan batu ya tabbata, babu makawa sai ya dangana gaban kuliya domin ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Fi sabilillahi, kasan da muke da mutane sama da miliyan 200, kuma ana da tabbacin akan cewa wanda suna cikin talauci, bakin talauci fa, sun kai kashi 60. To kashi 60 na miliyan 200 zai kai miliyan 120.
To so kake kawai a janye tallafin, babu wani agaji da za a yi wa talakawa?
In za a ci bashin, a yi abun da talakawa za su ga amfaninsa. Bari in baka example. Idan an ce za a raba wa kowane local government, wato muna da local government 774, to kowane local government za su samu akalla miliyan 460 da wani abu. To idan an kowane local government ɗinmu sun samu miliyan 400 da abu nan, su yi aikin da zai shafi talakawa, ko taki aka sayo musu na miliyan 400 aka local government, zai masu amfani.
Idan na fahimce ka, yadda za a kashe kuɗaɗen da za a kai bashin shine kake korafi a kai?
Eh, shine nake korafi a kai. Ba na goyon bayan aje a ciyo bashi don a cinye.
Wasu za su yi mamaki, shugaban Muhammadu Buhari nan fa jam'iyyar ku ɗaya, kuma a baya an sha jin kana dagewa cewa duk wani manufofin da yake kawowa manufofi ne da zai taimaka wa talaka.
Eh, har yanzu wannan shi yanzu damuwansa talaka, yana ganin cewa ya kamata a samu wani abun da zai kawo sauƙi ma talaka. Abun da nake so a yi da kuɗin shine abun da zai taimaki talakawa. Da farko ma tukuna, abun da suke yi ya saba ma kundin mulkin ƙasa, don kundin mulkin ƙasa ya ce ba a bambanta ɗan Najeriya. Ta yaya za a zaɓi wanda suna da talauci? Ta yaya za su zaɓi wanda za a basu da wanda ba za a basu ba? Ni ba na goyon bayan a je a ciyo bashi a cewa don a rage raɗaɗin talauci na da zai biyo bayan janye tallafin mai.
An bato kana cewa in ma aka yi gaban aka dage kan wannan batu za ka je kotu. Wa za ka yi kotu kenan?
Gwamnati, ai dama ana iya kaiwa gwamnati.
Sai kwancewa gwamnati jam'iyyar ku zane a kasuwa?
Ai ba kuncewa ba ne zane a kasuwa. Wannan abun na fa Buhari ma yanzu na yi masa wannan bayani zai iya ce min yana da kyau ka je kotu din kawai.
Sanata Ali Ndume kenan, guda cikin sanatocin jam'iyyar APC ƙasa, APC da ke ci gaba da fuskantar turjiya daga wasu mambobinta a majalisar ƙasa, wanda rahotanni suka bayyana cewa zafin buƙatar ya fi ƙarfi a zauren majalisar wakilai, wanda jam'iyyar APC ta nuna gamsuwa ga Honorable Tajuddin Abbas a matsayin wanda take muradin ya zamar mata shugaban majalisar.
Sai dai kuma tun a wancan lokaci jam'iyyar ta haɗu da tsitsige daga wasu daga cikin masu buƙatar waccar kujera, ko da dai bayan wata ganawar rufe ƙofa wasu daga cikin 'yan takarar sun bayyana janyewa tare da mara baya ga Honorable Tajuddin Abbas a wani salo na yin biyayya ga tsarin jam'iyyar APC. Cikin jawabin da ya gabatar a wancan zama dai, Honorable Alasan Ado Doguwa ya karanto batun waccan janyewa a madadin sauran masu buƙatar tare da ficewa daga tsarin G7 da wasu mambobin majalisar suka kafa. Nan gaba kaɗan za mu waiwaye batun zawarcin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da rahotanni suka bayyana cewa yanzu haka jam'iyyar APC ƙasa ta himmatu har ma da batun kafa wata sabuwar tafiya mai suna APC Kwankwasiya. Amma yanzu bari mu tsunduma cikin harkokin siyasar jihar Kano, wanda kwanaki 11 ne kaɗai suka rage wa gwamnatin Gandujiya ta miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida. Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai sabon wakilin ƙaramar hukumar Gabasawa ne, ya ce za su yi amfani da shawarwarin masana wajen ciyar da jihar Kano gaba.
Ai ba sababbin yankan rake ba ne, inda kana da ƙwarewa a harkar kafin ma ka zama. In Allah ya yarda muna da mutane 'yan siyasa waɗanda suka yi shekaru, waɗanda su sana'a su ma kenan. In dai za ka ɗau shawarwarinsu, za ka zauna da su, in Allah ya yarda ba za a ba jama'a kunya ba.
Ana zargin jam'iyyar ku ta NNPP a matsayin jam'iyyar da kawai ta zo wato kamar ramuwar gayya, kamar ba ku da wasu manufofi da al'ummar Kano za su amfani ku.
To wannan dai faɗa ne, ka san ita harka ta siyasa ba za ka rasa ɗan adawa da faɗar abubuwa da ya ga dama ba, shi ne ma'anar ita siyasar. Kuma to ai gashi mun samu dama mun ci zaɓe, kuma daga 29 ga wata Injiniya Abba Kabir Yusuf za a rantsar da shi cikin hukuncin Allah, sai a zuba mana ido a ga da waɗannan manufofi za mu kawo jihar Kano domin ta ci gaba ta inganta. Mun san jihar Kano halin da ta shiga ciki, Allah ya kwato ta daga bakin kura, kuma in Allah ya yarda jama'ar jihar Kano za su amfani wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Su waye kura?
Jam'iyyar APC mana, ai ita ce Allah ya kwato mu jama'ar jihar Kano daga bakin su.
Suna fakotu suna cewa suna nan zuwa nan gaba kaɗan.
Gaskiya ne suna ta faɗa, mu ma mun yi irin wannan. A baya mu da muka ci sahihin zaɓe ma muka ba su ƙuri'un da sun tabbatar mun kayar da su, suka yi yanda za su yi suka ƙwatan mana. Mun je kotu kuma mun ta gaya wa mutane a yi haƙuri za a dawo mana da wannan dama da muka samu, kuma cikin hukuncin Allah har suka yi suka gama lafiya. To su ma kenan, ballantana mu da a Najeriya ƙuri'ar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba Gawuna a Najeriya ba jihar da aka bayar da ita. Wannan duk labarin ƙanzon kurege ne na a ragewa mabiya raɗaɗin faɗuwa zaɓe. Wasu daga cikinsu ba su san me faɗuwa zaɓe ba, kuma yanzu Allah da za su sani.
Sai dai kuma Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai a gabar da Honorable Musa Dan Zaria ke yaba wa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa ƙoƙarinsa na ƙaddamar da ayyuka duk da cewa kwanaki 11 ne suka rage masa a kujerar gwamnan Kano.
An yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano jajirtacce, duba da yanayin kullum bai kasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ayyukan da ya kirkire su ya kammala su domin a ganin an buɗe su. Wannan shi ke nuna cewa mai girma gwamna jajirtacce ne kuma ya sa al'ummar jihar Kano a gaban sa, yayi kishin jihar Kano. Da wani ne wani abin zai karkata hankalinsa wani abu duba da gwamnatinsa tana zuwa ƙarshe, amma dai da yake gogagge ne, haziki ne, fasihi, wanda ya san me ake kira gwamnati, wanda zuciya take a tsaye, bai kasa a gwiwa ba wajen ganin cewa an tabbatar da al'umma hakkinsu da aka duba dukiya aka zuba. Wannan abin kai ba mai girma gwamna ne, kuma na masa fatan alheri, Allah subhanahu ta'ala ya kawo masa babban rabo. Kuma mu jawo hankalin yan jam'iyya duba da yanayin abubuwa da suke ta faruwa, kaji wancan kaji wancan, wani abu ne wanda ya damar siyasa ta gaji haka. Dan jam'iyya ya tsaya zagin dafa, ya fito ya yi wa jam'iyyarsa aiki tukuru domin samun nasara. Kuma ko babu komai abubuwan da suke faruwa suna kaiwa suna koma, wannan ba abin da ba zai wuce ba.
A gefe guda ana kalubalanta ku na cewar abubuwan da suka taba talaka kai tsaye, musamman ɓangaren ilimi, lafiya, ruwan sha da wasu abubuwa da zai taba talaka kai tsaye, wai ba na a karkata ba, an karkata inda wala Allah za a kashe mu raba ne, zargin da ake kenan.
To Ali Abu, ka ce zargi, kuma ka san ita gwamnati kowanne da irin ɓangaren da yake aiki. Na farko na imani duk waɗannan bangarori da ka faɗa akwai kwamishoni wanda sun yi aiki tukuru kuma bisa sa halewa mai girma gwamna. Amma dai tunda ka ce zargi ne, kuma wanda yake iya gani iya tunaninsa ne haka, amma ina son tabbatar maka na kalubalanci duk wani mutum da yake hasashen waɗannan bangarori da yake ikirari ko suka ikirari al'ummar jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano bata kai ba. Wannan zance ne, illa iyaka mutum ya faɗi iya abin da zai iya gani kuma ya bar wa Allah raguwar ikonsa, kuma a yi masa fatan alheri domin ya iya yanda zai iya.
Ina a kwana kujerar da kuke cewa sai kun karɓo ta kotu ta Wato majalisar tarayya ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Eh to, ai wannan tana gaban kotu, kuma ba yau za a yanke ba ko gobe, amma dai magana ce muna kyautatawa Allah zato zai tabbatar mana da wannan kujera cikin ƙudurar Allah.
Wai ina aka yi kuskure ga misali a wannan zaɓe da ko da yaushe kuke ganin cewar kamar ba a yi muku daidai ba?
Eh, wannan kuma zaka tafi kotu ne in kana da buƙatar haka. Amma dan jawo hankali kuma in ƙara yaba mai girman honorable commissioner tsoho Dr. Musa Lasu Kwankwaso, wanda ya takarar majalisar tarayya Kura Madobi Garin Malam. Haka ya kamata zaka kuri jajirtacce, kuma ka sani baiwa da Allah ya masa, duk lokacin da ya faɗi magana sannu sannu za ta tabbata. Kuma bana mamakin inkari irin masu zuwa ko su kalubalance shi. Na farko yara ne a siyasance, yara ne a rediyo. A wannan gaba ina kira da ku kanku wanda kuke ma'aikatan gidan rediyo, in mutum ya zo ku bambance.
Musa ɗan Zariya kenan, guda cikin 'yan gaba-gaba a tsarin APC Gandujiya. To amma a wurin Najashi M Sale Karwai daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure ya shigo da faɗin yanzu haka hamayya ta riga ta ƙare tun da dai an kammala zaɓe. Ko da dai ya ce har kwanan gobe suna nan a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Adawa ta ƙare tunda an yi zaɓe an gama, kowa ya ga matsayinsa. Saboda haka mu muna APC, ba gudu ba ja da baya, APC muke. Mun san Allah ne mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Da Allah ya so zami, to haka Allah ya so ba zami ba. Saboda haka ina yaba mai gidana Honorable Abdurrabu Umar Nadabu, shugaban karamar hukumar Bunkure, a bisa jajircewa da yake da yan jam'iyya ba dare ba rana, yana tare da al'umma. Ina ƙara godewa mai gidana wanda ita karan majalisa Alhaji Ubashi na jibinta al'amuran mutane da yake na ba dare ba rana, da mai gidana Zannan Rana Bunkure Kibiya a bisa jajircewarsu. Wallahi wayannan mutanen a siyasa, ni na jashi duk inda suka saka kafa ina tare da su. In suka ce eh eh, in suka ce a'a a'a. Da wannan kuma nake godewa abokin gwagwarmaya ta kuma ubangidana Sani Yalo Gurjiya a bisa namijin ƙoƙari da aka yi. Ina taya ka murnar cin zaɓe da kai. Allah Ubangiji Sani ya taya riko na samun nasarorin yan jam'iyyar ka na yan takarar ka wanda suka yi, da mai gidana Balaraba Ozal a bisa talla da kai na jarumi Alaska na samun nasara. Balarabe, ne muku munna. Mu ma na jashi Allah ne i ba za mu ba. Kuma ina tare da iyayen gidana a matsayina na dan autan ku a media. Ni na jashi ina taya ku munna iyayen gidanku. Allah Ubangiji ya taya su riko, Allah ya taya riko. Kuma muna nan a APC, duk wanda izo mu ne masa lale marhabun. Kowa ya izo APC muna nan mu ne masa marhabun, kuma za mu tallata shi kowa ne. Kai in ma a ba jam'iyyar kake ba, wallahi in kai abin da yake daidai, ni na jashi zan fito in faɗa. Domin muna yin siyasa ne ba daga baba ba, da jahilci ba, ba da kiyayya ba. Duk mutumin da yake na gari ne, wallahi za mu fito mu faɗe shi. Masu cewa kuma na yi sanyi na yi shiru, ba wai shiru ne ba, muna nan. Ita siyasa haka take, ɗauka ne, lokacin da ta ɗauka ka tafi, lokacin da ta tsaya ka tsaya. To ba mu tsaya ba, muna nan. Ita kuma siyasar Kano sai ɗan Kano. Ni na jashi ne wa dukkan iyayen gidana fatan alkhairi wanda suka ci zaɓe da kuma wanda suka faɗi, muna tare domin ba faɗuwa muka yi ba, muna nan daram a cikin APC. Ina tare da Honorable Abdurrabu Umar na Dabo, ko yau ko gobe muna nan a cikin APC. Da wannan kuma nake taya dukkan abokaina na samun nasarar iyayen gidansu da suka yi. Sani Yalo, Allah ya taya riko da samun nasarar dukkan shugabanni da suka yi, da mai gidana Balaraba Ozal, Allah Ubangiji taya riko.
Najashi M Sale Karwai kenan daga APC karamar hukumar Bunkure. Kuma kamar yadda aka sani, a baya-bayan nan da ya gano yadda aka gudanar da wata ganawar kulle ƙofa tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ganawar da rahotanni suka ce tuni shiri ya fara nisa wajen ganin an yi zabarin Kwankwason zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC. Sai dai kuma wasu mabiya jam'iyyar a nan Kano na cewa ba sa maraba da wancan zuwa. Wato dai kowa tasa tafi shi a tsakar gidan siyasar Najeriya. Kamar yadda Ibrahim Soja Kantin Kwari ya shigo da mamakin wancan batu.
Gashi nan yanar gizo ta ɗauka, wai yau ɗan Kwankwasiya wai babu ta ido, wai shine yake ɗaukar hoton wai Tinubu, wai da na Kwankwaso yake sawa a social media, wai Kwankwaso wai Tinubu. To babu rami, me ka hankala da rami? Ai abin da muke faɗa gashi za ta tabbata. Ciniki aka yi kuma ba da gaske aka yi takarar ba, domin buri ya kama da mutum. Duk faɗin Najeriya ba wanda ya dinga kururuwa APC da PDP yana cewa jam'iyyu ne tun ra'ayinsu ɗaya, jam'iyyu ne babu manufofi, jam'iyyu ne suka sa al'ummar ƙasa a cikin kuncin halin haƙula'i. Jam'iyyar APC da PDP sun hallaka al'ummar ƙasa, sun haifar da rashin zaman lafiya, sun haifar da talauci, sun haifar da koma baya a fannin tattalin arziki. Wai yau wannan jam'iyyar APC da ɗan takararmu na shugaban ƙasa mai girma Honorable Ashak Alaramma Bola Ahmadu Tinubu da Kashim Shettima, wai duk bayanan da aka yi babu lafiya kyarma yake yi. Wai yau wannan mutumin ne fa wai Allah ya bashi lafiya.
Wai wala Allah ba gani aka yi, wala Allah shi.
Shi Kwankwason kamar zai fi amfani ba ne ake ƙoƙarin jawo shi a zargin
Babu abin da zai mana amfani a APC.
Wai kamar ya fi 'yan jam'iyyar jigajigan.
Ina Lokacin da muke da buƙata aka ce a zo a yi haɗin gwiwa, a yi haɗin al'ummar ƙasa, a yi jam'iyya ɗaya, aka dinga zantuttuka ana cewa ba mu da gaskiya, shugaban mu ba yi da lafiya. Ok, yanzu ya yi lafiya ne aka bi shi birnin Paris.
Amma kun san me aka tattauna?
Yanzu duk dillalan da suka yi dillancin da shi ɗan majalisar da muke zargi wanda ya haɗa zaman, zance ya zo, bayanai ya zo, ɗan majalisa wanda ake zargi yana nan, kuma za mu fito da sunansa.
Waye shi? Kano ne?
Ɗan Kano ne, yana nan A jam'iyyar kayan gwarin za mu faɗa.
Wace jam'iyya yake?
Kuma a jihar Kano a yanzu ba wani mutum daga nan har 29 May, gamna shine gamna, ko ana so ko ba a so.
Idan aka yi rantsuwa fa?
Sai dai ba za a da jam'iyyar yanzu ba.
Idan aka yi rantsuwa kuma
In ma an yi rantsuwar kenan, a yanzu in za a dawo APC sai an bi ka'idojin jam'iyya, sai an bi Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Idan fa suka dawo jam'iyyar fa su ne jagorori fa.
Wallahi ko su dawo ko kada su dawo, wannan su ta shafa. Dawowar ku APC ba za ta hana a yi hukunci a shari'ance ba. Dawowar ku APC ba za ta hana in kun shigo a gindaya muku ka'idoji ba.
Za ku karɓe su?
Kulle-kulle da laɓe-laɓe akan abu biyu ne. Maganar shari'a za a yi, ana nan ana ƙoƙarin review, za a yi hukunci in an shiga kotu. Sun tabbatar ba su da nasara, yanzu an koma laɓe-laɓen shiga jam'iyya.
Wai me aka yi wanda yake na ba daidai ba ga
Magana na ba daidai ba, wanda ya san bai daidai ba ai ya sani, wanda ya san yayi daidai ya sani.
Ba ku yadda kun faɗi ba a zaɓen
Magana ce nake gaya maka, ko ka shigo APC ko kada ka shigo, wannan ku ta shafa. Shigowar ku ba za a ta hana kotu ta yi hukunci ba, ba za ta hana APC ta gindaya muku sharaɗai ba. Yau al'ummar jihar Kano da Najeriya, kamar yadda muke faɗa muku, kusan mutanen nan, kusan manufofinsu.
Alamu ne fa kamar yake nuna fa sun zo gidanku kuma sun fi ku rawa.
Magana ce an zo kunyar ƙarshe, an zo tashar yari, kun haɗu da mu, za kuma ku ji mu.
To amma Ibrahim Soja Kantin Kwarin na furta hakan ne a gabar da a gefe guda wasu mabiya APC ke cewa maraba, har ma suka kafa wata sabuwar tafiya mai suna APC Kwankwasiya, kamar yadda jagoran tafiyar Anas Abba da ke shaida wa duniya.
Duk wanda ka ji ya ce baya buƙatar Rabiu Musa Kwankwaso a siyasa ta Najeriya, to bai san me ake kira siyasa ba. Sannan wace ce APC jihar Kano? Wa yake ta wani APC jihar Kano? A cikin al'umma ma wa yake sa wata APC Kano? Ɗaya bayan ɗayan su ba wanda bai faɗi akwatinsa ba. Shi shugaban jam'iyyar APC din Abdullahi Abbas, tun da ake a duniya ba a taɓa yin mutumin da tozarta jam'iyyar APC ba sama da shi. Wa yake ta tasu? Magana ake yi ta al'umma, mutumin da yake da al'umma, mutumin da siyasa take kansa shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dan haka a matsayina na shugaban jam'iyyar APC Kwankwasiya, muna goyon bayan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC domin taimakon mu zai.
Kuna wannan batun kuma ana ganin dukkanin kowane ɗan siyasa idan misali wata jam'iyya za ta karɓe shi daga ƙasa ake karɓar sa, ma'ana daga tushe, kuma a gefe guda jam'iyyar a nan jihar Kano ta ce ba ta da buƙatar sa.
A to ai Kwankwaso shine tushen, Kwankwaso shine sama, shine tsakiya, shine tushe. Wa zai je wajen wani tushe? Mutumin da baka da kowa. Abdullahi Abbas ɗin nan fa da shugabannin jam'iyyar, duk wani shugaban jam'iyya a mazaɓa local gamman 44, mazaɓa 484, ba wanda ba a kayar da shi a akwatinsa ba, ba wanda ba a je mazaɓarsa NNPP ta kayar da shi ba. Dan haka ai ba wai kowanne mutum zaka je gurin sa ka ce zaka shigo jam'iyya ba. Ai yanzu mu shugabannin jam'iyyar mu ne muke roƙon sa ma i shigo. Mu ne shugaban jam'iyyar APC a Kano, ba wasu shugabannin jam'iyyar APC da suka wuce mu. Muke son Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo domin ya raya mana jam'iyyar APC. Shigowarsa zai raya mana jam'iyyar APC domin ba shi da kansila ko ɗaya sai da isa mu ƙuri'a miliyan 1 a jihar Kano. Yau yana da gwamna, yana da sanatoci, yana da House of Rep, yana da State Assembly. Sannan yau ta kai matsayin da shugaban ƙasa mai jiran gado Ahmed Bola Tinubu, dama abokinsa ne, ya kira shi akan ya zo i taimake shi a haɗu a bawa Najeriya gudunmawa. To yake magana wani APC ta Kano ba nan ma ka daina ma magana wa'annan.
Yanzu misali ka kaddara jam'iyyar APC din ta zawarci Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kuma ya shiga, ina makomar wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyyance?
To na farko makomarsa, idan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma bai dawo APC ba, ai bai more ba. Ai wannan waƙar da ake cewa ritaya ta tabbata. To Kwankwaso ina dawowa APC, dukkanin wasu wanda suke cewa su an ƙara yi musu ritaya. Sannan kuma makomarsa sai je tambayi goggo. Dama an ce jam'iyya ta ce, jam'iyya ta ɗan sarki ce, jam'iyya ta gwamna ce, jam'iyya ta goggo ce. To tunda goggo ta bi kusa da shi, ya tambayi goggo makomarsu.
SA Anas Abba Dala kenan, shugaban jam'iyyar APC Kwankwasiya mai jama'a a jihar Kano. Kuma hakan na zuwa ne a gabar da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke wasu kalamai game da masu yi masa martani a kan batun zargin sayar da wuraren gwamnati.
Wannan ba sabon abu ba ne. Ni na zo aiki a Abuja, na shiga gidan gwamnati. Daga ƙarshe Ƙarshe gwamnatin tarayya ta sai mun da wannan gida na gwamnati. A nan in na ce zan lissafa maku manya-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa wanda aka sai wa da gidajen gwamnati, sai mu kwana muna lissafi. Saboda haka ba sabon abu bane, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu za a daina ba, ba kuma laifi ba ne. Mun san wani baki da kunu, kunne da nakiya, kai da kora, kafa da kirci, wai an sai da gidan gwamnati, bai san ubansa a siyasa, kakansa a siyasa shi ya fara sai da gidan gwamnati. In ya ce ba haka bai je gidan rediyo in lissafa mashi gidajen da kakansa ya sayar na gwamnati, gidajen da babansa a siyasance ya sayar na gwamnati.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.